Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun. A masu kallo, kamar yadda kuka saba kuke biyowa, kuke kallo, kuke kallon mu, to alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Wato gani ga Aminu na ɗan auta a bakin ƙofar gidan damben a Open Theater kamar yanzu. Wato Malam Aminu, wani albishir zaka ƙara wa jama'a a yau wanda muke Alhamis, a muka shigo Alhamis?
To alhamdulillahi, ma'abuta son kallon dambe na jihar Katsina, ko in ce na Najeriya ko na duniya baki ɗaya, muna muku albishir na shigo Ebola Doki wannan gari namu na Katsina. Kuma abin da muke so jama'a a bada haɗin kai da goyon baya, a kwantar da hankali, a sa haƙuri idan aka zo gidan dambe. Duk dambayan da ake so a buga za a buga su a Katsina. Kuma matashi da nake so in ƙara mana, mu ma Allah godiya. Wannan gidan dambe namu na Open Air Theater, duk wani ɗan dambe bakin gwargwado wanda za a ce wane ne shi a Najeriya, za ka sami a cikin guda 40 to 30 suna a nan gidan. Kaga ba abin da za mu ce sai mu ce mu Allah godiya. Wanda wannan abu da ya kawo mu haka, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mu godiya ga Allah. Kuma muna ƙara mu 'yan kallo albishir da kuma a taya mu da addu'a. Muna kuma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, daga supporters masu son dambe har zuwa ƙungiyoyi, sauran abokan aiki. Ina gaida kowa, ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah shi gyara mu kowa gidan shi, ya ba mu sa'a baki ɗaya.
To a jiya mun ji cewar ka yi saƙo sosai kuma wanda mutane suka saurara cewa dambe da aka haɗa tsakanin su Ali Kanin Bello, yaya wannan dambe yake?
To alhamdulillah, idan Allah ya so ya yarda, ranar Asabar za mu buga dambe nan gidan da Ali Kanin Bello da Ebola. Ebola dai in Allah ya so kafin mu tashi dambe muna tare da shi a nan gidan damben. Sannan kuma za mu buga dambe a tsakanin ɗan Alimbata Isakka da shi da Autan ɗan Bunza. Za mu buga dambe tsakanin Bahagon Manta da Dogon Kyallu. Kuma wannan dambaye ne idan ka tsaya ka lura, Alhaji Musbahu, wanda duniya tana son ta gansu baki ɗaya. To albishir ɗin da nake sanar da jama'a kenan, a ba mu goyon baya, a taya mu da addu'a. Duka sauran kowa da kowa, aminan arziki da 'yan uwa da abokanai da sauran ƙungiyoyi masu gidan dambe, rankatakaf ban ɗeba kowa ba, ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah kuma ya sa mana jagoranci, ya ɗaukaka mana wannan sana'a tamu. Kuma ina ƙara kira ga ƙungiyoyin dambe na ƙasa, dan Allah dan Annabi kuma taho mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan aka zo aka haɗa kai, ita sana'ar nan za ta ci gaba, supporters kuma za su ƙara zuwa su haɗu a daraja abin nan. Amma an muka ce za mu zo ana faɗa gu kaza, ana faɗa gu kaza, shin haka za mu tafi? Sana'a ce ta zama da faɗa? Babu inda Allah ya kawo arziki inda ake faɗa. Amma in aka zo aka haɗa kai, damban nan ya gyare, zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, aka haɗu, kowa ya fahimci kowa, aka zauna, za ka samu har ba za a huda ba wani abu ya shigo. So da Allah duka yadda rayuka suka ɓaci a yi haƙuri. Duk wanda ran ya ce ɓaci, ko aka yi wani abu, ko aka yi yanke hukunci a cikin hushi, ko wani ga an mai ba daidai ba, da Allah a yafe ma juna, a zo a daidaita. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin kirki shine zai ga inda za a samu saɓani ya daidaita. Ba ka gani ba ka tunzura abin ko ya zuga ko dan a ce an ci zarafin wani ko an danne ma wani, ba a haka. Dan Allah da Annabi a zo a haɗa a daidaita dukkan lalurorin da suke faruwa tsakanin ƙungiyoyin Najeriya da sauran al'umma.
To alhamdulillahi, wato Aminu na ɗan auta kenan wanda ya kira akan sauran ƙungiyoyi na Najeriya gabaki ɗaya a yi ƙoƙari a haɗa kai, abin Allah da tafiya zai yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Malam Aminu.